Barkanku da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Shahararriyar 'yar wasan kwaikwayo kuma abokiyar aikin Rarara Aisha Humaira ta bayyana wani karamci da kirki na mutanen Nijar. Jarumar, wacce a yanzu haka take ƙasa mai tsarki, an gano wani faifan bidiyon ta da yake yawo a kafafen sada zumunta wanda take yabon mutanen Nijar, take kuma jinjina musu tare da yaba irin karamci irin nasu. Domin kuwa a cewar jarumar, akwai wani lokaci shekara 2 da suka wuce da suka je Nijar da ita da Rarara da kuma sauran abokan aikinta. A wannan lokaci ta bayyana cewa akalla sun zagaye state zai kai shida, amma dukkan cikin wannan state state da suka je, babu wani gari da suka je da suka ga wata tarba wadda ta bambanta da ta wani guri. Ko ina ana tarbar su tarba mai kyau, babu nuna bambancin wariyar launin fata ko ta yare. Hakika mutanen Nijar mutane ne masu karamci wadda duniya ta shaida da hakan. Aisha Humaira ta ƙara da cewa hakika karamci irin na mutanen Nijar karamci ne abin yabawa kuma abin a nuna, domin kuwa Aishan ta bayyana cewar a baya a ƙasar ta Najeriya, inda nan ne tunƙahonta, an so a ci zarafinta a wulaƙanta ta akan wani dalili na daban, amma kuma ga wata ƙasa wadda ba a nan take ba, ba a nan aka haife ta ba, ta je sun karrama ta, sun riƙe ta hannu biyu. Hakika ta ce wannan abin alfahari ne kuma abin ta faɗa ne kuma abin ta jinjina wa mutanen Nijar ne. To hakika ni ma zan iya cewa mutanen ƙasar Nijar mutane ne masu karamci, tausayi da kunya da jin ƙai da kuma kyautatawa. Hakika wannan mutane sun cancanci a yaba musu. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Mun gode.